أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما اجتباه ربه للمكارم فهان لديه أمهات العزائم وما خزره فيه لومات لائم بنى قبة الإسلام فوق دائم من الكمس في أفياء هل أجم والأرب. Walan majtabahu rabbuhu, yayin da rabbuhu ubangijinsa, walan majtabahu, yayin da ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lil makarimi, ga girmame girmame, Allah ya bashi matsayi, ya bashi annabta, ya bashi risala. Fahanan ladaihi ummahatu, uwar azaimin girmame girmame, fahanan sai ta bege ladaihi a gare shi. Wa ma kazaru fihi lawmatu, zargin la'imi mai zargi, wa ma kazaru ba tarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi fa bana qubatul islami, ya gina ginshiƙen musulunci fauka da a'imi, sama da ginshiƙai. Shine ginshiƙen musulunci a guda biyar ɗin nan, an gane ko? Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa iqamatus salati wa sawm ramadan wa ita'i zakati wa hajji baitillah. To waɗannan shine ginshiƙan musulunci da annabi ya gina, har yanzu kuma suna nan. Mina da kamsu guda biyar fi a fiya'iha, a cikin inuwan wannan ginshiƙai, ujumu akwai bibayi, wal urbu da laraba. Wato duk wanda ake cewa ujumu, yaren da ba balarabi ba yake shine ujum. An gane ko? Aje ne ko yayi haka? Wajen majtabahu rabbuhu, yayin da ubangijin shi ya zaɓe shi, lil makarimi, ga girmame girmame, fahanan ladihi ummahatu, uwar nan na azaimi girmame girmame, fahanat sai ta bege ladihi a gare shi. Wa ma kazarhu fihi lawmatu, zargin la'imin mai zargi, wa ma kazarhu ba ta riƙe annabi ba. Bana qubatul islami, annabi ya gina ginshiƙan musulunci fauka da a'imi, sama da ginshiƙai, fi afana a minar kamsin guda biyar, fi afya'iha, a cikin wannan inuwar ginshiƙin, ujumu akwai bibayi, wal urbu da laraba. Ga su ga nan ma basiru a ja haɗa sai wane ne 20 ne sewa 33, ina ne za ta tashi?
Fadainahu bil arwahi.
Eh, fadainahu bil arwahi law kana yabtadi. Kace 30 da nawa?
33.
Fadainahu bil arwahi law kana yubtada fa kullum bihi ba'da dalali qad ihtada tamasaka qabla al wahyi bil haqqi waqtada jana fi siba zaran nabuwatu wal huda fama zala fi akalaqihi ya ta'arraju. Fadainahu, da mun fanshi annabi, bil arwahi, da rayuka, lau kana ibtada, da ana fansuwa. Da a ce za a fanshi ran annabi, duk da za mu ba da rayukan mu gabaki ɗaya duk duniya mu masoyan annabi, fadainahu, mu fanshe shi, lau kana ibtada, da ana fansuwa. Ka san akwai makiyan shi wanda su ba su iya ba da daidai da tsintsiya, kai daidai da daidai daidai. Akwai makiyan annabi wanda yanzu in aka ce ya ba da akwai gidan shi a fanshi ran annabi, wallahi ba zai iya ba. A to kana ji fa mutane sai su ce ka annabi akwai kwakwata, annabi ya yi ashar, annabi ya yi kaza akai. To wanda yake faɗi ma annabi irin wannan kalmar ne zai ba da ran shi? Sai dai ba da inda, amma an gidan gwamnati ne, abin da ya shafi gwamnati da abin da gwamnati za ta samu a nan fa za su iya ba da abin da za su yi saboda su tallata ɗan takara, saboda ya ba su mota. Ka gani? To shine yake cewa fadainahu, mu irin mu masoyan annabi, da mun fanshi annabi bai arwahi, da rayukan mu, lauka na ibtida, da zai fansu. To ina ka gani? Fa kullum bihi, ya ce wannan manzo Allah fa kullum kowa bihi, da annabi ne, ba da dalali, bayan ya bace, kadita da ya koma shari'a. Kowa da manzo Allah ne bayan ya bace, da kowa bace ce ne, amma kuma fa kadita da kowa ya koma shari'a. Mutane suka koma suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna aikin haji, suna sadaka, suna sada zumunta. Ta masaka annabi yayi riko bil haqqin, da gaskiya, qabla wahayi, tun kafin wahayi shi mutum ne mai gaskiya, tun kafin wahayi mutum ne mai gaskiya, sai yasa Laraba suke kiran shi aminu. Wakata da yayi koyi da ita jana ya ɗasa fisiba, tun yana ƙuruciya, tun yana a yaro, ya ɗashi zaharar nabotu, huran nan na annabta, wal huda da shirya. An gane ko? Shi din yana yaro ayi ɗabi'un shi ɗabi'a ne na dattijai. Fa ma zala, annabi bai gushe ba, fi akhlaqi, ya ɗabi'un shi, ta'arruju, yana tashin ƙanshi. Aje ne? To ka gani, fa dainahu, da mun fanshi annabi, bil arwahi, da rayuka, law kana ibtada, da annabi yana fansa, yana fansuwa, da mun fanshe shi da rai. Fa kullum ko ne bihi, da annabi ne, ba da dalali, bayan ya bace, kadita da shari'a. Ta masaka annabi ya yi riko bai kabla da wahayi, kafin wahayi, bil haqqin, da gaskiya, wakata da yi koyi da gaskiya.
Jana ya ɗasa fisi ba a tun ƙuruciya, ya ɗashi zaharar nabuwatu, wurin nan na annabta, wurhuda da shari'a. Fa ma zala bai gushe ba fi akalaki a ɗabi'un shi ta arzu yana tashin ƙanshi. Sai wane ne a cikin wannan? Jana ka Badamasi ɗin. Ja Badamasi ina ne?
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Wajadtu azabi fil Azaba.
Shafi nawa ne?
Shafi na 4.
Wajadtu azabi fil mahabbati azaba.
Bi far'il garami lil
Bi farɗi garamin lil muhabbati aujaba. Walau kana mauti min hayati ya garaba. Sharaddu bi anni la azalu mu'azzaban binare hawakum la uli lahu sharda. Wajadtu na samu azabi azaba na fil mahabbatin wurin soyayya azaba shi mafi narkuwa. Bi farɗi da yawan garamin bege lil mahabbatin ga soyayya aujaba shine fi wajabtuwa. Walau kana mauti da a ce mutuwa na a ƙaraba ita ce mafi kusantuwa min hayati da rayuwa na, sharattu da na shaɗanta biya ni cewa ni la uzalu ba zan gushe ba mu'azzaba ana mun azaba binari da wutan hawakum soyayyanku wanda la uli ba zan cutar da sharɗa sharɗi ba lahu a gare shi. Wajattu na samu azabi azaba na fil mahabbatu wurin soyayyanku mutanen gidan annabi da sabon annabi a azaba shine fi daɗi. Yawwa bi farɗi saboda yawan yawan garamin bege lil mahabbatin ga soyayya aujaba mafi wajabtuwa. Walau kana da ya zama walau kana mutiya da mutuwa na ta zama a ƙaraba ita ce mafi kusanta min hayati daga rayuwa na, sharattu da na shaɗanta biya ni cewa ni la azali ba zan gushe ba mu'azzaba ana mun azaba binara da wutan hawakum soyayyanku wanda la uli ba zan cutar da sharɗa sharɗi ba lahu a gare shi. Yawwa sai wane ne? Sai wane ne a duga?
Deliya.
Ok, Deliya ko? To, da Deliya da menene? To yanzu abinda za a yi, ku akwai wani luga, kai akwai wani luga da ya rage maka? Sai zuri ko? To shikenan. To abinda za a yi, ja Deliyan, sai mu zuhudu da wannan. Deliya shafi nawa?
42.
Hmm?
42.
42. Ina ne?
La ta'jazanna anhu bi kalli.
La tajazanna anhu fatuzbihu kallazi yashku sada hawla zalal muradi. La tajaban kada kai, la ta'jazan kada ka gajiya anhu ga gabarin zuwa wurin malam, kada ka gajiya. In ka gajiya gabarin zuwa wurin malam, ina ka samu ma'arufa? Ba za ka samu ma'arufa ba, ka kunkudi irin ma'arufa ba, ga ma'arufa ba ne. Allah yake cewa wa allamnahu min ladunna ilma, ilimin hada haluru. Rabbi zidni ilma da kake ji suna faɗi, ai ilimin ma'arufa kenan. Kaji kuma shi wannan yana faɗa, ni zahibun ila rabbi sai hadini, zan tafi wurin Ubangiji na, zai je neman ma'arufa kenan. Gani da yace fatul biyu kakkawaye gari kallazi yashku sadaka kamar mai kai kuka kishi haular zulali, gashi a gefen gaggabar ruwa mu da di abinci ga mu, amma kuma ta kuka kishi ga kuma ruwa kusan shi, ga ka ga malam, amma kuma ka kasa zuwa wurin malam ka nemi ilimi ka kuɗi ma'arufa. Aw yashtake zulman wa badiran dali'un wasadin sama ibn jililin sibridi. Aw yashtaki zulman koko yana kai kukan duhu wa badaran ga wata ɗalibin ya tsinkayo shi, yana kai kukan duhu ga kuma wata ya tsinkawo. Wasu da sama'i ga wata na tsakiyar sama bijinihin a cikin dare lailin dare sibridi matsanancin duhu. Aw kallazi farhada baɗo nujufuni marhan waizi midu halade hibi miƙilidi. Aw kallazi ko wannan da kakka zamo kaman wannan da ƙare hat budunu cikin jufunihi idanunsa ƙare hat tai cizara. Budunu cikin jufunihi majabtansa ƙare hat tai cizara. Maryam saboda rashin kwalli. Ta yi ciwo ne saboda rashin kwalli. Wa ismudaha amma ga hinhinin kwallin ladayya garshin mikiladi da makullinsa. Ka gane ko bi mikilidi da tandinsa. Idan shi tana kai kukan ciwo, tana ciwo. Sannan kuma ga hinhini ina irin tozalin da icen nan da ake ɗebo kwalli a sa ido, gashi a hannun shi ga tandin kuma idan nan nashi tana ciwo ne saboda kwalli. To kaga duk kinaya yake maka in kana fama da jahilci da rashin ma'arufa, kuma ga malam a gidanka, ga malam kusa da kai, baka zo inda yake ba. Ka gani? Fa wallazi yagzuka bayan nafakatihi Bijadin min al-anwar ghayr musarradi. Fa huwa allazi, malam shine wannan da ya gazuka zai jibantar da kai, min nafakatihi, daga ƙanshinsa, bijadin, da wani baiwar ruwa, min al-anwar, na daga haske, gair musarradi, ba mai yankewa ba. Wa yaƙiƙa wala wa yasika kalla afdalu raban mutri'an akana bu ilkan wa kullu muzannadi. Wa yaƙiƙa, malam yana wa sahika wa sahilikal ibdalu, yana sauƙaƙe maka baiwa, rahaban, saboda lale lale, mutri'an, kana mai cikawa, aknafi, koransa, illaka kullu muzannadi, inda dukkan kullu muzannadi, dukkan mai wani ƙwarya, illaka lokacin ƙwarya shi ta kunta ta ba ruwa, to kai malam ya cika maka naka shi in ka je. Barun mata ta kabili ilai la tajid kalaful su'al wala haririn aqdi. Barin malam fa kogi ne, mata kubil, ko da yaushe ka fuskanta, ilaihi, ga kogin malam, la tajid, baka samun kalafin wahalan nan na su'alin, tambayoyi ta tambayanka daga ina kake, ya akai, wala haririn, ka gane ko, wala haririn akaladi, ko kuma haririn wani makulli wanda aka ke akaladi, akadi, abin kullewa. Wa matayuni rahabul alaihi fansanau adu muna kallal wufudul kusadi. Wa mata, ko da yaushe, unique ka durkusar da koko unique ya durkusar da rakabu, yan karoka, unique suka dokasantar da alaihi, a gare shi, fansano, sai su juyo, adu, su koma, munakan, suna masu durkusarwa, lulufudin, ga jam'u, kusuri, manufa a gare su. Ma'ana ko da lokaci in karoka suka je wurin malam za su samu kaya da abin da suke so, wanda su ma za su zo su kawo kasuwanci suna saida. Ma'ana in ka je wurin malam, ka duka wurin malam, za ka samu ilimin da kai ma kuma wasu mutane za su zo kuma su kewaye ka suna neman ilimi. Shine ka je ka cewa wa mata, ko da yaushe unique ka durkusar da rakabu, yan karoka, alayya gare shi, fansano, su ma za su dawo, adu, su zamo, munakan, suna masu durkusarwa, lulufudin, ga jam'u, kusuri, suna masu nufin su. Sharafan lidirra ata itu samma bismiha nasaban wa fato awwal mulidi. Sharafan, ɗaukaka ɗaukaka, lidir ata, ga wuri dir'ata, itu samma, yayin da aka ambace ta, bismiha, da sunan malam, nasaban, ana mai danganta ta da malam, da garin malam, an danganta nasaban shi daga dir'ata. Wa iza wafatu, yayin da ka je dir'ata, awwala mulidi, nan ne farkon inda aka haifi malam. ولقربنا إذ كان منه أرلا ولسائر الدنيا بهذا المقصد. ولشرف ولقربنا, ya tabbatar ma ɗaukakan mu, idh kana, yayin da ya zamo, arlaha, ƙasanta, minhu, ƙasan malam ne, ƙasan dir'ata, wali sa'ir duniya, da sauran duniya ma, bi hadal maqsidi, ga wannan manufa. Balle samawati lu'za iz kana min haruhu faltag ruhuhu faltakulu minhu wata mujudi. Bal, ba haka ba, lissamawati ula, sama ma za ta ɗaukaka, idh kana min ruhu, domin ran malam na can sama. Mun ce jiran malam sama, malam mutu, to sama ma za ta ɗaukaka saboda malam. Ka gani, faltaqul, ka faɗa, minhu, a gare shi, falta'alu, za ta ɗaukaka, minhu, saboda malam, wata majiji, kuma za a girmama ta. Ka gani, shamsu zaman wa sadu wa manazuhu wajadil muhil wa gunyatil mustarfidi. Shamsu zamani, malam faranan zamani ne, wa sa'aduhu, arzikin zamani ne, wa malazuhu, kuma fakan zamani ne, wajadan, shi baiwa ne, almuhilin, mai zuba, wa gunyatin, kuma ganima ne na mustarfidi, mai neman baiwa. Wadda nururu lailuhu wa naharuhu min nuri mudiyadal muta'abbidi. Waddaharu, kaga malam dai, waddaharu, kaga zamani, nurun, haske ne, lailuhu, daren malam, lafu wa nashir maratab kenan. Waddaharu nuruhu, hasken malam, daharu shine zamani na, lailuhu, daren malam, kuma naharu, kai ka ce ranar sa ne, min nurihi, daga hasken malam ne, mudir yada ake ba hannun nan muta'abbidi da bauta.
Alhamdulillah.
To sai wanne kenan?